Alhaji Musa Ahmad.
To baba na, tambayar tamu a yau ita ce, shin menene makoman 'yan Najeriya a hannun 'yan ta'adda da kuma jami'an tsaro?
Tab, kin san mu wani lokaci mukan fito a local. In ka kira makoman 'yan Najeriya akan tsaro da ake ciki a yanzu a Najeriya, tana da harshe guda biyu. Na farko, dan yi magana akan su kansu mahukuntan Najeriya ɗin. Don domin ita kanta Najeriya ta samu kanta cikin hannun mahukuntan da ba su damu da kishin al'ummansu ba. Domin idan da sun damu da kishin al'ummansu, za su sa ido abin da ke shigowa mai muni da abin da ke tsira a cikin gida mai muni. To ta nan za su iya tara dukkan abin da zai cutar da al'umman ƙasan. To amma sun fi damuwa ne da aljihunsu da abin da za su gina harkokinsu da shi. To makoman 'yan Najeriya, su 'yan Najeriya yanzu a taƙaice, su ɓangare na ɗaya kenan, su za su sama wa kansu mafita da makoma. Yanzu muna fama mun fuskanci abu guda uku ne a Najeriya game da rashin tsaro, taɓarɓarewansu kenan. Na farko, mun tashi mun gani ta ɓangaren kudu, muka tashi yanzu mun gani ta ɓangaren arewa maso gabar, yanzu muna gani ta yamma maso yamma na Najeriya. Misali Borno, yankin Zamfara da su Katsina. To sai mu duba mu gani, mun ɗauko na farko yankin Borno, mun ce Boko Haram. An ce su ne suke wannan ta'addanci, suke wannan al'amura da shauransu. To sai mu ga yanzu duk an wofintar da al'umma, an mayar da su Borno, ta nan ne ake kisa. Ba a haska wa al'umma wanda suke kisan, wannan fitilan ko wutan da take ci a ina manta yake. Lagwanin ne a Maiduguri, amma akwai kututun man a wani guri. Sai mu duba mu ga ina ne kututun man yake, sai a magance. In an datse shi shikenan, wancan wutan da ya mutu. Sai mu duba mu koma ta kanta Zamfara da sauransu, shi ma wannan wutan yana ci a wannan gurin, amma a ina ne man kututun wutan yake? Kin san wani lokaci mu ne, kamar na gaya muke, mukan fito a local, mukan ji wai wai kuma sai ta tabbata. Farkon taɓarɓarewan tsaro da muke ciki a halin yanzu a Najeriya nan, magana na gaskiya, kar ki ji tsoro 'yar jarida, lokacin Obasanjo ne. Obasanjo ya ɗauki wani nauyi, sai ya ba wa America base, kuke kira da turanci ko, a Sokoto, ya ba su a Maiduguri. Wai da a koyarwa sojojin Najeriya da yaƙi. To tun daga wannan lokaci sai zamanto masana malamai wanda suka san me suke yi sun faɗa mana ba manufan ba kenan. Ana so ne a kafa 'yan ta'adda wanda za su buwayi ƙasan. Aka dinga zagin su, ashe haka ne. Sai yanzu gashi mun rasa koyar da sojojin da suka yi a Maiduguri da Sokoto, ina tasirin su yake? Ashe koyarwa na taɓarɓarewan tsaro ne. Shugaban ƙasar Najeriya 'yan shekarun baya ya je ya ƙaddamar da sojoji wajen guda ko 3,000 ne ko 30,000 ne a yankin yamma maso yamma da sunan su yaƙi masu tada ƙayan baya. Sai muka ga yanzu sun ɓace ma, ba a jin su. Sai makasan kawai a wannan gurin. An wuce da makami nan muna Bauchi, Maiduguri, tankunan yaƙi kamar da a yaƙin duniya. Amma har gobe kuma masu ɗan bindiga a kafaɗa da wuƙa a hannu su suka buwayi wa'annan masu makamin. To, abin sai mu lura da kyau. Ɗan Najeriya ya sama wa kansa mafita. Ya zaɓi shugaba na gari, mu sa malamai na gari a gaba. Mu sa duk abin da za mu sa, mu sa shi ƙarƙashin addini. In Kirista ne ya san gaskiya, in Musulmi ne ya san gaskiya. Wani ƙarin haske wanda ɗan Najeriya zai gane a taɓarɓarewar tsaron Najeriya, an yi amfani da mutum uku. An yi amfani da ɗan siyasa, an yi amfani da malami, an yi amfani da mai dukiya na gadara. Shi ɗan siyasa buƙatansa ya hau mulki, zai je kama ƙafan malami da mai dukiya. Shi malami gadaransa ya sani ya samu arziki, duk aikin da ɗan siyasa ya sa shi zai yi. Shi ma mai dukiya yana son ya zama jari hujja, yana iko ya kwashi ƙasan, ya kwashi dukiyar Najeriya. To in mutum ukun nan sun haɗu, al'ummar Najeriya sai su bambanta mutum ukun, sai su san da su. Dan ba da shawari a gaba saboda magance abin, ta yiwu watakila a matsayina na wanda ban san komai ba, watakila kalma na ya dace. Na farko, siyasanmu ko 'yan takararmu wanda za su tsaya, a koma wani tsari daban. A koma tsarin zaɓe daga anguwanni zuwa gundumomi zuwa local government. A yi amfani da masallatai da majami'u wajen zaɓo mutane na gari.
Wanda za su mulki Najeriya. Na biyu, a koma wannan ɓangaren masallatai da majami'u wajen zaɓen ma'aikatan tsaronmu na Najeriya. Mun san ɗan gidan wane mutumin kirki ne, mai ilimi ne, ya san abin da yake yi, mu tura shi ya tafi soja, mu tura shi ya tafi police da immigration, custom da sauransu. Mun san ba zai ɓata gari ba. Amma ba zai yiwu wani ɗan siyasa yana zaune a falo na shan AC ya ce a je a zaɓo masa wasu manyan fursuna, 'yan fashi da 'yan ta'adda da suka buwayi ƙasa, a zaro masa mutum kamar 100, sai ya je ya nema a gwamnati a bashi candidate ɗin mutum soja, sai ya sa su a soja, ya ce wannan candidate ɗina ne. Ko kuma an kama wasu 'yan ta'adda a kudu, ya yi ƙoƙarin ƙwatansu a nan, sai ya ba su kwangila. Abin da muke ciki kenan. Magana na gaskiya, an da mu duba halin da Najeriya ta samu kanta a ciki kenan. Ko ɗaukar ma'aikata ne yau, in ba candidate, in ba kai mai mulki ba ne, ba za a samu dama ta hannunka ba. Saboda kuma 'yan siyasa ba sa gadara da kowa a ta'addanci sai 'yan ta'adda. Su ne jarin mulkinsu. Saboda haka wani baya can wani ubanmu ɗan siyasa ya taɓa faɗa, ya ce, "Kai, dan gaya muku gaskiya, duk mai son miyan gidansa ya yi zaƙi, to sai ya tada hankalin zakara." Me yake nufi? To, saboda haka dole ne ya zamanto cewa duk mai basira da hankali ya dinga kiyaye taɓarɓarewar tsaron Najeriya, a bar jefa shi kan Boko Haramun, a bar jefa shi kan 'yan kidnappers da menene. Wanda suka sa su ina suke? An kama mutane da yawa sun faɗi sa su ake yi. Wani da a je a biya miliyan 30 ya ce 20,000 aka bashi. Ina wanda suka ci miliyan 29 da wani abu, ina suke? Na san dai wanda yake tonon rami ya ɗan nemi taro sisi ya ci abinci a gidansa ba zai iya sayan bindigan 700,000 ba. Wa ya bashi? Da aka ga ɗan Boko Haramun ya ɗaga bindiga mai cin harsashi 30, in ya ɗaga kunaman bindigansa sai ta ƙare. Kowane harsashi ɗaya wa ya saya masa? To don haka ba ɗan Boko Haramun ba ne damuwar Najeriya. Mu koma, akwai ƙasashen Turai, abincinsu da inda suke gina kansu da jikinsu da ƙasansu a Afirka ta Yamma take. Sai sun zo sun tayar mana da hankali, sun hana mu zaman lafiya, sun ƙona mana ƙasarmu, sun kashe mana al'umma tukunna ƙasansu ta rayu. To in ba mu duba mun koma mun samu mafita akan wannan ba, taɓarɓarewar tsaro a Najeriya ba a yi komai ba. Saboda haka wani lokaci can baya, lokacin Buhari yana ɗab da hawa mulki, ya je Kano ta'aziyya ne ina jin, ko wani aure. Ɗan jarida daga Ingila ya tare shi ya ce masa, to in ya hau mulki yaya zai ƙare da Boko Haramun? Me masa? Da yawa jama'a sun gani, ture shi ya ce, me kuma Boko Haramun? Yau shekararsa nawa mulki? To lokacin watakila ban sani ba, saboda shi dai tsohon soja ne kuma ya san tsaro. Hala lokacin kawai Maidugurin yake kallo. Baya kallon Faransa, baya kallon Amerika, baya kallon Isra'ila da sauransu. Watakila shi sojansa ya ƙare ne a cikin gida, ko kuma an toshe kwakwalwansa ne, ba mu sani ba. To amma a gaskiya, magana na gaskiya shine taɓarɓarewan tsaro a Najeriya, mu koma baya. Ɗan Najeriya shi zai samu a kansa mafita. Idan ana ganin kamar maganan ba za ta zama haka ba, akwai anguwanni da ake samun masu tada ƙayan baya, irin 'yan sara suka, 'yan menene. Su waye suke maganin su? 'Yan anguwa. Su suke tashi yawa su bige wannan, gobe su kamo wannan, sai su gudu su watse. To irin su fa su suke zama wanda ake biya a ba su makamin su je su yi. Zan ba ki labarin da ta tabbata. Na tashi da mashin, ni da abokina da mu je ƙauye. Mun je daidai wani road block, sojan da yake tsakiya da bindigansa a road block ɗin. Muna tsayawa sai muka gan shi, mun san shi. Ah, wane lafiya lafiya, muka gaisa. Bayan mun wuce, sai wannan na bayana ɗin ya ce min, ka san rabona da shi? Gidansu na kallon juna. Ya ce, a, ya ce kama shi da aka yi, sun je sun yi sata, an yi yawo da shi, an masa duka, ya tafi prison. To daga prison ɗin ya tafi soja. To irinsu irinsu ne, in Maiduguri ta ɓaci, Kano ta ɓaci, Jos ta ɓaci, suna ɗiba a kai su, waye za su yi kwantar da hankali? To jami'an tsaron Najeriya da yawa cikinsu su ne 'yan ta'adda. Shugabannin Najeriya da yawan cikinsu 'yan ta'adda ne. Malaman Najeriya da yawansu 'yan ta'adda ne. Fastocin Najeriya da yawansu 'yan ta'adda ne. Ban fidda ku ba, hatta 'yan jaridan akwai 'yan ta'adda. Idan ana so a leƙo wani asiri, ku za a tura. In ana so a gano wani sirri, ku za a tura.
Kuna hira da shugabanni, kuna hira da sarakuna, kuna hira da malamai, kuna hira da talakawa irinmu. Ko ba haka ba ne? To a saboda haka duk abin da za ku yi, mun riga mun ɗan zauna kaɗan da iyayenmu da malamanmu a matsayin kamar na ce miki mukan zauna a local, amma muna jin nasu. In mun ce za mu buɗe muku wasu abubuwan, sai a ce da mu tada hankali. To a saboda haka don Allah kuma mu dage da addu'o'i. A saboda haka kuma ku kanku a aiki ku tsaya akan gaskiya. Duk abin da kuka gani ku faɗi gaskiya. Abin da zai tada hankali ku faɗi gaskiya. Abin da zai kwantar da hankali ku faɗi gaskiya. Kuma duk kowane ne ma zai yi al'amarin da zai yi, to yi shi tsakaninsa da Allah. A saboda haka mu muna roƙon Allah, taɓarɓarewan tsaro a Najeriya, Allah ya kawar mana da wannan tashin hankali. Allah ya magance mana shi, duk kuma masu hannu a ciki, Allah ya mana maganinsu.